Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da bibiyan zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Ni ce taku kamar kullum, Ummu Kulsum Bintu Yahaya. Ni ce zan gabatar da wannan shirin a yau. A yau shirin namu zai lula jihar Bauchi, inda za mu kawo muku bikin al'adun gargajiya da Jami'ar Sa'adu Zungur da ke Gaɗau ta gudanar a watan da ta gabata, wato watan Yuli ta 2025. Kafin in muku bayanin yanda bikin ta gabata, zan so ku saurari shugabar jami'ar, wato Vice Chancellor Professor Fatima Tahir. Mu yi sauraro lafiya.
Today is the most relaxing day in our lives in this university. Since I came to this university, I have never had a relaxed day as much as I have had today. The cultural diversity I saw, I never knew that we had such groups in a state university. Apart from ensuring that our culture is preserved, there is also the aspect of relaxation. That is not just a local university, it is a cosmopolitan university. I never knew how cosmopolitan it is until today. Let this not be a once-off thing. Let us make it an annual thing so that it becomes the SAZU Fest.
Jami'ar Sa'adu Zungur da ke Gaɗau ta jihar Bauchi da ke ƙarƙashin shugabancin mace mai kamar maza, Farfesa Fatima Tahir, na ƙoƙarin yi ma takwarorinta na Najeriya fintinkau a fannin samar da ingantaccen ilimi ba, har a fannin bunƙasa harshe da al'adunmu na gargajiya. A ƙoƙarin haɗa kan ɗalibai da suka fito daga jihohi daban-daban kuma ƙabilu daban-daban don ƙulla zumunci da son juna da kuma kawar da bambancin harshe, al'adu ko addini, jami'ar ta shirya bikin baje koli da wasannin gargajiya na ƙabilun Najeriya da ke jami'ar na farko ran 30 ga watan Yuli a filin wasan na jami'ar. Don sanin mahimmancin harshe da al'adunmu na gargajiya ne, Farfesa Fatima Tahir ta ƙirƙiro ofishi na musamman mai suna Centre for Languages and Cultural Studies a jami'a a ƙarƙashin Dr. A.T. Jibrin. Don cimma burin kafa center ta nazarin harsuna da al'adu, jami'ar ta gudanar da bikin da baje kolin al'adun al'ummomin Najeriya na farko, inda aka baje kolin abincin gargajiya, suturan gargajiya na dukkan ƙabilun ƙasar nan. Bugu da ƙari, kowace ƙabila ta gudanar da al'adunta na shugabanci da kuma raye-raye wanda ya da bikin. Wanda ya ƙayatar da bikin. Bikin na farko ya yi armashi don ya sami halartar manyan baƙi, ciki har da sarakunan gargajiya, Dr. Umar Faruk na biyu, wanda ya aiko da wakilinsa Injiniya Magaji Dahuwa Abdulƙadir, wanda ya yaba wa shugabar jami'ar na shirya bikin a daidai lokacin da al'adunmu na gargajiya ke fuskantar ƙalubale daga zamani. Sannan ta miƙa godiyanta ga gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin mai girma Ƙauran Bauchi, Sanata Bala Muhammad, na goyon bayan da yake ba jami'ar don ganin an cimma burin kafa ta. Ta yi addu'ar Allah ya saka masa da alkhairi, kuma kamar yadda yake biyan buƙatun jami'ar Sa'adu Zungur, shi ma Allah ya biya masa buƙatunsa. Farfesa Fatima ta miƙa godiyarta ta musamman ga Senate na jami'ar na goyon bayan da suke bata don ganin jami'ar ta cimma manufofinta a fannin koyo da koyarwa da zai samar da ingantaccen ilimi. Su ma sauran malamai da waɗanda ba malamai ba, ta miƙa godiyarta gare su, inda ta yi kira gare su su ci gaba da bata haɗin kai da goyon baya don ciyar da jami'ar da kuma jihar Bauchi gaba. Bayan ta gode wa manyan baƙin da suka sami halarta, musamman Dr. Umar Faruk na biyu, wanda Injiniya Magaji Dahuwa Abdulƙadir ya wakilta. Ta roƙi Allah ya ƙara masa daraja, lafiya da yawancin kwana. Farfesa Fatima ta miƙa godiya ga Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta da ya taso takanas ta Kano daga jihar Naija, ta roƙi Allah ya maida shi gida lafiya. Daga ƙarshe ta gode wa Dr. A.T. Jibrin da kwamitin da suka yi ruwa da tsaki don ganin bikin ya tabbata. Ta roƙi Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma ɗalibai bata bar su a baya ba, ta yaba musu da ƙoƙarin da suka yi wajen fito da al'adunsu na gargajiya a fannin abinci, sutura, shugabanci, raye-raye da kuma kaɗe-kaɗe. Ta yi kira gare su da su ci gaba da riƙe al'adunsu, domin Hausawa kan ce kowa ya bar gida, gida zai bar shi. Kafin ta zauna, ta miƙa ɗumbin godiyarta ga 'yan jarida da masu watsa bikin a yanar gizo nan take. Ta roƙi Allah ya saka musu da alkhairi, sannan ta yi fatan Allah ya kai mu shekara ta baɗi 2020. To masu bibiyar mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Wa'inda ba su mana subscribe ba, ku mana subscribe domin ganin sababbin shirye-shiryen mu. Wa'inda kuma suka yi subscribe, ku mana like da kuma comment akan al'adun al'ummomin arewacin Najeriya. To sai mun haɗu da ku a wani shirin.